Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tunda a gasar ta cin kofin zakaru an yi ba ta kashi tare da yin kari jini biri jini, kuma jerin ƙungiyoyi musamman ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar tana fuskantar ƙalubale na rasa gurbin shiga zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ƙwarai da gaske. Za mu dubi karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wanda PSG ta taka rawa ƙwarai da gaske a wannan wasa, tunda ita ne ta ja Manchester City har gida ta kuma samu nasarar doke ta ci 4-2 bayan City ta ma zira ƙwallaye biyu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta wato PSG. A daidai wannan lokaci ne za mu tsallake wannan kara kuma mu dubi wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg har da ci 5-1 duka dai a gasar ta cin kofin zakaru. Za mu dubi rawar da jerin 'yan wasan Real Madrid ta saka taka. Jude Bellingham, ɗan wasa Rodrigo da kuma Vinicius Junior duk sun ba da guduma ta musamman wa ƙungiyar. Ya a ƙarshe Real Madrid ta yi nasara har da ci wato 5-1 a wannan wasa da suka fafata a gasar ta cin kofin zakaru. Za mu ga yadda Arsenal ta samu nasara ita ma na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Dynamo Zagreb a filin wasan ta na Emirates ƙwarai da gaske. A nan ne ƙungiyar ta Arsenal ta ci gaba da taka rawar gani a gasar ta cin kofin zakaru. Za mu dubi wannan wasa nasu. Mu ga shin menene abin da ya faru, yaya ne ta kasance a wannan filin wasa, shin menene abin da ya sa ƙungiyar ta Arsenal ta yi nasara a wannan karawa. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai kafin mu dangana gasar cin kofin wato Europa, gasar cin kofin gajeyu, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take shirin tunkarar Rangers a gasar ta cin kofin Europa ƙwarai da gaske. Za mu dubi shirye-shiryen Manchester United na tunkarar wannan wasa tare da bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, bayani kan makomar ɗan wasa Alejandro Garnacho na ƙungiyar ta wato Manchester United, yayin da ba a daidai wannan lokaci ƙungiyar take ci gaba da yunkuri a kasuwa na ganin cewar ta yi cefane. Za mu ji bayani kan makomar ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lecce a daidai wannan lokaci da Manchester United take zauci wato Patrick Dorgu, tare da bayanai da muke ɗauke da su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a yunkurin ta ita ma a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Akwai bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwarai da gaske a daidai lokacin da ƙungiyar ita ma ta riƙe wuta take yunkuri na ganin cewa ta inganta kontragin wasu daga cikin jerin 'yan wasanta. A Liverpool muna ɗauke da kalaman mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ta Liverpool, duba da cewa ya ba da bayanai a shirye-shiryen ƙungiyar ta Liverpool na ganin ta ci gaba da tunkarin wasanni ta hanyar da dace, musamman ma bayan wasa da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a gasar cin kofin zakaru a filin wasan ta na Anfield. Kai mu tsunduma cikin tattaunawar a daidai wannan gabar, amma kafin mu je ko ina, godiya ta musamman ga Saje Fulka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda tabbas a wannan karan ba Barcelona aka duke ba, Real Madrid ne ta nasara kuma ƙwarai da gaske saƙon sa shigo. Saje Fulka, muna godiya da gudunmawar ka 100% a daidai wannan lokaci. A gefe guda akwai saƙon Habu Bozema na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda ba tabbas saƙon sa ya ishe mu shi ma a daidai wannan lokaci. Muna godiya 100% tunda Madrid sun yi nasara kam ai dama dole ku fito. Abubuwa zai ma da ya zo yana ta tuhuma na shi ma dangane da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Saje Fulka, to mu tsandama cikin sassanin Real Madrid ƙwarai da gaske a wannan mataki. Dama mun ji tsammanin za su doke Salzburg kamar kuma sun doke su. Shikenan magana ya riga da ya kare. Amma yanzu ba bayani ba zai ce a ba zai yi ba kaza kaza, to shikenan. Bari mu dubi wannan wasa gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Ƙungiyar da ta taka rawar gani a wasannin ta guda uku da suka gabata har ta zira ƙwallaye 14, kasancewa tana kan ganiyarta. Matsalar ku Barcelona ne kawai. Su kaɗai suka kawo muku matsala a wannan shekara ta 2025 ma da muke cikin gabaki ɗaya. Bayan nan duk wanda kuka taka kawai sai kun wuce ta kansa. Kowa ya taho kawai hanya ne taka haye ne banda Barcelona. Matsalar ku kenan guda ɗaya tak a wannan shekara ta 2025 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayani na gaskiya shine a duk inda ka tsinci kanka a tawagar 'yan wasan ka kana da 'yan wasa wanda suke da asalin fasfo na ƙasar Brazil, to ka huta. Shine kawai abin da zan gaya maka. In kana da irin su Rodrigo nan dan asalin ƙasar Brazil mai fasfo na musamman wanda ya fito daga ƙasar Brazil din ne da gaske, ba wai dan wato bakon haure ba ne, eh to ka huta. Kuma a ce kana da dan ƙwallo irin Vinicius Junior wanda yanzu ya koyi yadda zai rufe bakinsa kuma yadda zai dinga taka rawar gani a cikin filin wasa.
Ya riga ya gane irin wannan bayani ƙwarai da gaske, shi yasa yanzu hankalinsa a kwance yake, ba maganar buga hankali. An samu sauyi daga yanayin rashin tarbiyya da rashin da'a da yake nuna a cikin filin wasa, ga kuma rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To dan asalin ƙasar Brazil kenan. Wannan ƙwallayen da ya sha mallam, in ba dan Brazil ba zai iya yi maka. To shine ne cikin kwanciyar hankali, na farkon ya kashe kanta bayan Luka Modric ya sallame shi, na biyun ko rawar gani da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka taka ne a cikin wannan ƙwallo, dan tun daga baya aka dinga wannan bani in baka, bani in baka, shine ball haka aka fito da ita. Har Federico Valverde ya sallami Vinicius Junior ya je zira wannan ƙwallo shi ma bayan ya yanki dan wasan baya guda ɗaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg a wannan wasa da Madrid ɗin ta murza ƙwarai da gaske. Madrid ta fara wannan wasa tana fuskantar ƙalubale, magana ta gaskiya. Don ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg su ne suka zo suka tare Real Madrid gaba ɗaya, suke ta yunkurin kai hare-hare, suna yunkurin zira ƙwallo, amma fa nagarta shegin abu ne, na ga maka. Nagarta shegin abu ne. Dan wannan ƙwallon da Rodrigo zira shine gabaki ɗaya sauya fasalin wasan duka. Wanda dama mun sani tsakanin Madrid da sauya fasalin wannan wasa lokaci ne kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba da Salzburg za ta iya samun lokacin da za ta yi abin da take so, har ma an ta ga dama tana iya zira ƙwallo. Amma mun sani cewa a ƙarshe zai yi wuya idan Madrid bata ba da ƙalubale ƙungiyar ta kuma tsira da wani abu mai kauri daga cikin wannan wasa ba. Kuma ka gani wanda ya nuna maka kamar Real Madrid din yanzu ta fara wato farfado da asalin ruhin ta dan kasanta da shi a kakan wasan da ta gabata. Matsalar kawai rashin Toni Kroos ne a tsakiyar fili, amma kuma a wannan wasa sun mamaye wasan tun daga ƙwallon da Rodrigo zira har zuwa ƙarshen wasan gaba ɗaya. Na yi tsammanin ma ƙwallon za su wuce haka, maganar gaskiya, saboda yanayin rawar da suke taka, damammakin da suke ci gaba da haɗawa. Luka Modric ya ki daga kafa, dan wasa Jude Bellingham ya dage duk da an sauya shi da wuri. Malam, ka kalli damar da Bellingham ya haɗa wa ɗan wasa Rodrigo zira ƙwallonsa ta biyu nan, inna lillahi. Haba malam, wannan asalin zunzurutun kwalba kenan. In ka ji ana maganar kallon ƙwallo a kwalba, to wannan ƙwallon ne. Ko kallon sa bai fa, yana juya da ƙwallon kawai da bayan kafar zai sallame shi, magana ya riga da ya kare. Rodrigo shi kuma daga gurin ya lashe ta, dan bala'in nan. Kwantar masa da ita kawai ƙwallo a raga, magana ya riga da ya kare. Shi yasa nace maka idan kana da dan asalin ƙasar Brazil wanda yake da passport ɗin ƙasar Brazil a tawagarka, to ka riga ka kammala hutawa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Real Madrid a wannan wasa, Jude Bellingham ya ba da tallafin an zira ƙwallaye biyu ƙwarai da gaske, wanda da yawa daga cikin ku sun sani cewar dan wasan ba wai tallafin ne kadai da ya bayar aka zira ƙwallayen ba, rawar gani da ya taka ta Real Madrid ma mai wasa, ya ɗauki ƙwallo ya yanki ɗaya biyu, ya yi walakilwa tare da ba da tallafi a dukkan wannan kara da ƙungiyar ta Real Madrid ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg. Cikin kwanciyar hankali Madrid ta samu abin da take buƙata a wannan wasa, dan fa ƙwarai da gaske ta samu nasarar jibgan ƙungiyar ta wato Salzburg. Yanzu hankalinta ya karkata ne akan yadda za a yi ta samu nasara a wasan ta na ƙarshe da Club Brugge a wannan gasa da cin kofin zakaru. Idan har sakamako ya samu a kara da Club Brugge, kuma Real Madrid tana buƙatar sakamako ya tafi ta hanyar da take buƙata. Eh, ƙwarai da gaske, kwance Brest kai afwan Brest za su tunkara wasan su na ƙarshe. To in suka doke Brest, za su yi addu'a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, Borussia Dortmund, Feyenoord, Lille, Monaco, Aston Villa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen da Atalanta dukkan su yi barin maki a wasan sa na ƙarshe da za su fafata kafin ya zama da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu tikitin shiga zagaye na 16 kai tsaye ba tare da fafata wannan wasa na zagaye na 32 ba a daidai wannan lokaci. Yake haba, wasannin sun yawa ai. A jerin ƙungiyoyi har guda nawa? Bayern Munich, Borussia Dortmund, Feyenoord, Lille, Monaco, Aston Villa, Bayer Leverkusen da Atalanta, ƙungiyoyi takwas fa kuke buƙatar sakamako ya tafi ta hanyar da kuke so kafin ku shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru. Na ci a ba zai yi ba gaskiya, sakamakon yayi yawa ƙwarai ku da gaskiya, yawa duka jerin ƙungiyoyin da sai sun yi barin maki a abin yayi yawa, kai da Allah yayi yawa. Ku dai dage kawai, duk wanda kuka kama a zagaye na 32 idan an yi jadawali ku ci zarafin sa, ku nuna masa cewa ruwa ba sa an kwando ba ne, shine kadai abin da ya dace. Dan wasa Vinicius Junior shi ma taka rawa a wannan kara ƙwarai da gaske, duk da Kylian Mbappe shi ma taɓa zare katsa dan wasa. Duk wanda yake kan ganiyarsa fa sa'a tana tare da shi, to magana ya riga da ya kare. Yawa lokacin da yake gwagwarmayar sannan ma bashi da ƙwarin gwiwa da zai gudu ya je shiga irin waɗannan gurabe har ya yunƙurin zura ƙwallo ya kuma samu nasarar karɓan ƙwallo a ƙafa mai tsaron ragama. Amma kaga yanzu da yake sa'a yana tare da shi, yana da ƙwarin gwiwa, cikin kwanciyar hankali mai tsaron ragan ya bashi kyautar ƙwallon ya zira ta a raga aka wuce wajen cikin kwanciyar hankali, shikenan. Ita ƙwallo haka take. Eh ƙwarai. Ga kuma daga nan yawa Rodrigo ya nasa bikin sai ya tafi Sai Kylian Mbappe ya raba a tsakanin su biyun, shi ma ya zira ƙwallo. Daga nan kuma wasan ta kuma mallakin Vinicius Junior ne gabaki ɗaya, shine ya ci gaba da jan ragamar wannan karawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid har aka ga matakin da ya zira ƙwallaye biyu, wanda wannan ƙwallayensa guda biyu sun tabbatar da cewa Vinicius Junior ya shiga cikin jerin 'yan wasa mutum 10 wanda ba 'yan asalin ƙasar Spaniya ba da suka fi zira ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tunda ƙwallonsa na farkon ita ce ƙwallon 100 dama. Ƙwallonsa na biyu ita ce ƙwallon 101, wanda hakan ya tabbatar da cewa ya zo kan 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 da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wato Zamora. Amma wannan ƙwallon na hudun ba na ga maka ko na biyar ne kai wanda aka ba ni in baka nan Valverde sallan Vinicius sha, wannan asalin ƙwallo na musamman ne in ga maka. Bature zai ce maka champagne football na ga ma. Wallahi an buga ƙwallo a wurin ƙwarai da gaske. To ɗan wasa Vinicius Junior yanzu jerin ɗan wasan da suke gabansa akwai Ronaldo Luis Nazario na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Brazil, akwai Gareth Bale, akwai Gonzalo Higuain duka na ƙungiyar ta Real Madrid, ga kuma Hugo Sanchez wanda shi ma yana cikin lissafin, sai Puskás wato ɗan wasan da ake ba da kyautar Puskás Award a daidai wannan lokaci saboda shi. Akwai wato Alfredo Di Stefano tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a cikin lissafin, sai kuma Karim Benzema mai ƙwallaye 354, kafin kuma a zo ga matakin Gwaska Cristiano Ronaldo mai ƙwallaye 451 a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Da dai ka gama hayaniyar ka Vini, amma an ga maka gaskiya baka isa ka kamo Cristiano Ronaldo ba. Shikenan abin da zan ga maka. Zaka ci iya yawan ƙwallon da zaka ci, zaka yi duk abin da zaka yi, amma kamo Gwaska babban aiki ne. Ronaldo ba sa'an yaro ba ne, billahi lazi ƙwallo 451 a wasanni 438, habawa ka iya kana mata yanga kenan, sai in ka iya ne zaka iya hakan ga ma Vini. Ruwa ba sa'an kwando ba ne fa. Yawa yanzu ma alakanta ka da nake da Ronaldo ba ma adalci nake maka ba, magana ta gaskiya. Kai ne bana kyauta a daidai wannan gabar saboda ina dora maka nauyi akan kafaɗinka tare da sanya maka matsin lamba. Ka gafarce ni. Mu mai da hankali kan wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg cikin kwanciyar hankali tare da samun nasara wajen ganin cewa ta tabbatar da gurbinta na danganawa akalla zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin zakaru bayan kwasan waɗannan maki uku masu muhimmanci. Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya tabbatar da cewa tun a farin farko ma ainihin abin da Real Madrid ta mai da hankali aka shine ta taka rawa a cikin wannan wasa tare da samun nasara, inda ya bayyana cewa tabbas sun taka wannan rawa kamar yadda yake tsammani kuma sun samu sakamako, inda ya bayyana cewa a farkon wannan wasa tabbas Real Madrid ta yi gwagwarmaya, amma daga bisani sun taka rawar gani kamar da mai horo sun yi bayyana a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya tabbatar da cewa jerin 'yan wasansa na gaba sun taka rawar gani, wanda rawar da suka fara taka shi ne abin da ya kawo ƙwarin gwiwa cikin zukatan 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka bashi sakamakon da yake buƙata a wannan wasa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid shi da kansa ya tabbatar da cewa Jude Bellingham tare da Kylian Mbappe da Vinicius Junior da kuma ɗan wasa Rodrigo jerin 'yan wasa ne guda uku wanda sun tabbatar da cewa Madrid ba ta da wani matsala idan aka zo ga matakin zira ƙwallaye a raga. Nace tabbas haka abin yake, dan dukkan sun ba da gurba a wannan wasa. Bellingham ya ci, Rodrigo ya ci, ko ce Bellingham ya ba da tallafi, Rodrigo ya zira ƙwallo, Kylian Mbappe ya zira ƙwallo, Vinicius Junior shi ma ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan wasa. Shi da kansa ya ce yanzu ya kamata ya mai da hankali ne kawai wajen ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta mai da hankali wajen ci gaba da tsare bayanta ta hanyar da ya dace. Tunda shi da kansa mai horoson ya bayyana ɓacin ransa ƙarara a fili, ya ma gagara ɓoyewa ne ƙarara a fili ya zo ya tabbatar da cewa ransa ya ɓaci saboda wannan ƙwallo da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka bari aka zira musu. Duk da daga bisani ya jinjina wa ɗan wasa Rudiger tare da ɗan wasa David Alaba da kuma ɗan wasa wato Raul Asensio, wanda ya bayyana cewa sun ba da gudunmawa mai kyau. Ya bayyana cewa David Alaba ɗan wasa ne wanda yake dab da dawowa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ya fara wasanni, tun da gashi yanzu ya samu ƙarin lokuta a filin wasa, ƙarin mintuna 30 a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg, inda ya bayyana cewa amma duk da haka tawagar 'yan wasan Real Madrid din sai sun jira sun gani shin ya yanayin lafiyan wannan ɗan wasa, inda Ancelotti ya bayyana cewa daga zarar ɗan wasan ya ce masa zai iya, zai ci gaba da sanya shi a cikin wasanni yana murzawa Real Madrid din wasa kamar yadda wannan mai horaswa ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Wannan ba'asi nasa da ya bayar kan David Alaba shine abin da ya ja hankali na cewa tsakanin ɗan wasa Raul Asensio da ƙara samun tazara tsakaninsa da jerin 'yan wasan tawagar 11 farko na Real Madrid yana na zuwa. Dan ka sani David Alaba tsohon yaron dan mai horaswa Carlo Ancelotti ne.
Ancelotti sun yi aiki da David Alaba a Bayern Munich. Ya zo Real Madrid ya tsinci shi, kuma ka san shi ne horaswa, musamman waɗanda suka fito daga 'yan ƙasar Italiya, asalin 'yan ƙasar Italiya, su imanin su shine ƙwallon ka ba zai fara ba sai ka kai shekara 25. Da shi yasa yake rina wa Raul Asensio nan wayo. Na san Isaka wakilin Real Madrid ba zai ji daɗi ba, amma tabbas dawowar David Alaba tana bada wato alamu ne wa ɗan wasa Raul Asensio cewa tabbas zai ci gaba da zaman benci a cikin sansanin ƙungiyar. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa dole su ci gaba da inganta kansu tare da takarwa, inda shi da kansa ya tabbatar da cewa ɓangaren tsaron baya ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci, wanda idan har suka jajirce wajen ganin cewa sun kulle ɓangaren su na tsaron baya, tabbas hakan zai taimaka musu. Mai horaswa Carlo Ancelotti ya ce dole su ci gaba da yunƙurin inganta kansu daga lokaci zuwa lokaci, kuma ya jaddada cewa nagartan 'yan wasan su na gaba nagarta ne wanda zai taimaka musu, duba da cewa ƙungiyar tana ci gaba da jan ragamarta akan matakin da ya dace. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci idan har za su iya haɗa kansu ci gaba da tafiya akan wannan mataki, tabbas hakan zai taimaka musu, musamman idan suka yi yunƙurin amfani da nagartan 'yan wasan su na gaba a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa Jude Bellingham ya dan samu wata matsala ne a bayansa, shi yasa aka sauya shi a wannan wasa, amma matsalar ba wani gagarin matsala ba ne, inda mai horaswa shi da kansa ya tabbatar da cewa ya hutar da Kylian Mbappe tare da Rodrigo da gangan saboda ya ba su dama su huta dan su tunkari wasa a ranar Asabar mai zuwa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Carlo Ancelotti shi da kansa ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da take adabo da gasar cin kofin zakaru tana shirin yin adabo da gasar, amma ke suna ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda yake ganin suna iya lashe wannan gasa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Bara mu dangana shagon Alhaji na Allah AB Investment karɓi wannan sako daga bisani. Dole mu ne mu dangana sansanin ƙungiyar ta Manchester City gasar cin kofin zakaru, wasa da ta fafata a filin wasa na Parc de France aka doke su. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganan kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke ɗari bisa ɗari babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plan ne, ko kuma GK plan, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin Alhaji na Allah AB Investment, mu dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa, sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kenan a daidai wannan lokaci. A wannan wasa da suka fafata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta sha kaya ƙwarai da gaske da ci 4-2 a wannan karawa. Mai horaswa Luis Enrique ya sake kama abokinsa ɗan asalin ƙasar Spaniya Pep Guardiola ya doke shi. Saboda dama tarihi ya nuna cewa Kwarai da gaske Luis Enrique mai horaswa ne wanda yawanci ƙungiyarsa tana samun wato rinjaye na doke ƙungiyar mai horaswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci. A wannan karan wannan wasa ya zo da wato wani salo ne ƙwarai da gaske, saboda duk mun yi tsammanin wasa ne wanda zai ɗauki ɗumi, jerin ƙungiyar tun daga mintin farko za a fara ba hamata iska, sai an yi nisa ne za a tantance idan riga ta jike shin wane ne ya fi nagarta, waye kuma ke da zammar samun nasara a cikin wannan kara'a. Amma mintuna 45 na farkon ba su yi wani tasiri ba, saboda an buga su ne kawai an tafi rabin lokaci babu ƙwallo a raga. Kuma ka san dama mu magoya baya damuwar mu shine buga ƙwallo a zare zare yana magana, shine rufin asirin kowa da kowa, a samu abin magana akai. Sai dabarun wasa da salon wasa da jirin masu sun suka ƙoƙarin amfani da shi ƙwarai da gaske. Amma a mintuna 45 farko hakan bai tasiri ba gabaki ɗaya, sai da aka dawo daga hutun rabin lokaci ne. Dawon da aka yi, Pep Guardiola ya gane inda damuwarsa take, sai sanyo Jack Grealish wanda kaga ya zira ƙwallo. Bayan ƙwallo da ya zira kuma ya ba da tallafi wa Erling Braut Haaland, shi ma ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. City kan ka ankara mallam cikin minti 6 sun shiga gaba da ƙwallo 2-0 a wannan wasa ƙwarai da gaske. Jack Grealish shigowarsa ta yi tasiri, amma kuma daga nan sai Manchester City ta tana da halin da na banza na baya tun daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Feyenoord, wasansu da Manchester United, duk suka tuno da irin waɗannan ɗabi'u da kurakurai da suka tafka a wannan lokacin suka kashi cikin wannan wasa. Kanka ankara malam, PSG ta warware ƙwallo ɗaya, PSG ta ƙara warware ƙwallo na biyu, kankace ne ƙungiyar ta PSG ta ƙara na uku, kuma ɗan wasa wato na ƙungiyar ta PSG Goncalo Ramos shi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester City ta sha duka a wannan wasa har da ci 4-2. Bayani na gaskiya shine faɗuwar Guzman ya ta'allaka ne akan abubuwa da dama, kurakuran 'yan wasan baya da kuma kurakuran mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester City Ederson. Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine ko idan ka kalli ƙwallo na farko da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ko in ce ba ma ƙwallo na farkon ba dai tukuna, ƙwallo na biyu da Bradley Barcola ya warware, mai tsaron ragar yana kwance fa kuma kusa da hannunsa ya motsi ya gagara Ederson, yana kallon ƙwallon da ta shiga zare. To ya labarin ƙwallo na uku kuma da Joao Neves ya zira wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ina ga maka wanda ƙwallo fa mai tsaron raga ba yana wuri yana kwance. Mai tsaron raga, duk mai tsaron raga a duniya, in ka san wani mai tsaron raga da yake kusa da kai, ka tambaye shi ita ina ne inda baya so a zira masa ƙwallo, zai ce maka wajen da yake. Mai tsaron raga baya son irin wannan. In har kabari aka zira maka ƙwallo a gurin da kake, to wannan gagarumin kuskure ne wanda ko mai tsaron raga ne in dai fitacce ne a duniyar ƙwallo zai gaya maka haka. To a nan ne aka kashe Manchester City, aka samu nakasinta. Menene sunansa? Dan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester City Ederson ya tafka kurakurai ƙwarai da gaske. Sai a tsakiyar fili Mateo Kovacic shine wato Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Barcelona ya zo ya dinga tsirewa. Da ke Kovacic ɗin nan dai ba gaskiya da sauƙi shi ba. Dan abubuwan sai a hankali, amma ba shi kaɗai ba ne laifin. In ka duba zaka ga kowa yana da nasa laifin. Ko ƙwallo na farko da aka warware ma wanda Usman Dembele ya zira, ai wannan Bradley Barcola ya tashi hankalin masu Nunes ne. To Pep Guardiola kuma ban san me yake tunani ya bar Kyle Walker ya tafi bai mai gurbin sa ba. Kuma irin kuskuren da suka tafka kenan lokacin da ya sallamar da Julian Alvarez bai sai kowa ba, sai yanzu yake ƙoƙarin kawo Umar Marmoush. To za kana nufin zaka ci gaba da amfani da dan wasa Matheus Nunes a gurbin lamba biyu ne daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa? Haba kai ma dai ka san ka kama iska, kowa ya suka kama ku za su ba ku a jikin ku ƙwarai da gaske, kamar yadda PSG ta ba ku, musamman idan suna da dan wasan gefe mai yaji mai kazar-kazar irin su Bradley Barcola, tabbas zaka sha mamaki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Barcola nan ya tashi hankalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ko in ce Manchester City, ina ga maka. Dan shi ne ya nuna jajircewa ƙwarai da gaske wajen ganin ya fatattake su ya kuma tayar musu da hankali, kuma gashi yanzu ya sanya ƙungiyar ta Manchester City a mataki na ƙalubale da kuma damuwa. Kai a wannan karawa fa in ga maka, ƙungiyar ta Manchester City ta buga wasan ne ma gabaki ɗaya kamar ta zo neman kunnen doki ne. Yawwa, dan in ka duba alkalmar ƙididdiga zaka ga City ta mallaki ƙwallo gabaki ɗaya kashi 36 ta mallaka. Kashi 36 ba ƙungiyar Pep Guardiola. Pep ƙungiyar su ta mallaki ƙwallo kashi 36, ka san ai an samu matsala ai. An samu gagarumin matsala ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. To sun buga wasan sun zo neman kunnen doki ne watakila, amma tawagar 'yan wasan su na baya suka ce ƙarya ne. Mateo Kovacic shi ce ƙarya ne, Matheus Nunes ce ƙarya ne, Ederson shi ma ce ƙarya ne, tunda shi ne yake da alhakin ƙwallaye kusan guda uku da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. To shine bayanin.
Dan fa na gaya maka, City yanzu idan ka dubi teburin gasar cin kofin zakaru zaka gane cewa akwai gagarumin damuwa a gaban su. Fafutukar su ne neman tikitin shiga zagaye na gaba. Idan har suka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Club Brugge, ina ga su ne za su buga da Club Brugge din a wasan ƙarshe. Nake kowa matsawa Real Madrid, su ne za su buga da Club Brugge. In har suka doke Club Brugge din a wasan ƙarshe, zai taimaka musu su kai ga matakin maki 11, dan yanzu maki 8 suke da shi. To wannan maki 11 ma a haka sai sun yi addu'a na gaban su, Allah ya sa, Allah ya taimaka, Allah ya sa su yi farin maki, kafin kuma City ta samu tabbaci na ganin cewar ta samu nasarar tsallakewa zuwa wannan jerin ƙungiyoyi da za su fafata tsakaninsu kafin a ɗauki takwas da za su dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Lalacewar ta kai lalacewa a cikin sansanin Manchester City, ina ga maka. Amma a gefen PSG sai dai mu jinjina musu kawai, dan sun taka rawa ƙwarai da gaske a wannan wasa, musamman suna a mintuna 45 na biyu, wanda bayan mai horison ya yi sauye-sauye, musamman sako Usman Dembele, gasa a gaban magoya bayan su, ga 'yan wasan sun jajirce sun ba mara kunya. Irin lokuta kenan da ya kamata PSG da taka rawa, nan ne za mu tabbatar da cewa ƙungiya ce ita mai nagarta ko shakka babu, kamar irin wannan wasa da suka taka a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Amma ba ku je gasar cin kofin ligan ku ci waɗannan ku ci duk wannan ba shi ba ne. Irin wannan gasa na cin kofin zakaru malam, annan ne ake bambancewa tare da tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ko jajayen wuya ne kuma ko zakaru ne masu jajayen kai a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Bradley Barcola sunan dan ƙwallo ne, na ga maka. Dan ƙwallo ne ƙwarai da gaske, yaron ya iya ƙwallo ko shakka babu. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci kungiyarsa ta gagara mamaye wannan wasa ko na minti guda. Shi da kansa ya amince, ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta fi Manchester City taka rawa. Ya ce sun fi tawagar 'yan wasansa na City sauri, sun fi su hanzari akan aikata abubuwa musamman a tsakiyar fili. Ina ga akwai wanda suke da tambaya dangane da ƙwallo na wato Goncalo Ramos ɗin nan, ƙwallon biyar na huɗu kai da ya zira, wanda wasu suna ganin ai yana satar gida. Ai dan wasa Josko Gvardiol ne mayar da ƙwallon, kuma an bincika an gane cewa Josko Gvardiol ya mai da ƙwallon ne da niyyar yana so ya mai da ita baya, shikenan. Aniyarsa aka duba dama. Yawa, dan ka san ƙwallo dama aniya ne, wani lokaci ake duba sai a tantance abin da kake da shirin yi. Aniyarsa shi kuma da aka tantance an gane cewa niyyarsa shine ya mayar da wannan ƙwallo baya, kuma daga zaran ya mayar da ita shikenan babu maganar satar gida akan dan wasa Goncalo Ramos na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Shi kansa Pep Guardiola ya ce dole jinjina ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, inda ya tabbatar da cewa sun gagara riƙe ƙwallo, kuma ƙungiyar ta samu damammaki da ya kamata ce ta samu daga waɗannan kurakuran ta kuma yi amfani da su. Nace to wai ma tsakiyar filin Manchester City nan kan da yake maganar sun gagarin abin kirki zuwa ne, daga Mateo Kovacic, na ga Kevin De Bruyne, na ga Bernardo Silva, na ga Ilkay Gundogan da ya shigo. Nake to ai dama an fi ku maganar gaskiya. Su waɗancan suna da wasu matasan 'yan wasa wanda suke iya tafiyar da wasa, kai ka tara tsofi kan ai dole a nuna maka bambanci. Ka koma kasuwa, kana da kuɗi ka yi cefane, shine rufin asirin ka kawai. Pep Guardiola, Pep shi da kansa ya tabbatar da cewa idan har suka samu gwagwarmaya a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge, adabo da gasar cin kofin zakaru zai tabbata. Ya ce kuma tabbas za su yi adabo da gasar ne saboda abin da suka yi, dan ba su ɗebi cikakkun maki isassu wanda za su tabbatar da cewa sun tsinci kansu a mataki mai kyau a wannan gasa ba. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske dukkan wasannin wasanni ne masu wahala, kuma shine abin da yasa City ta tsinci kanta a irin wannan mataki kamar da mai horoson ya bayyana. Ga maganar raunukan 'yan wasa, shi da kansa ya tabbatar da cewa dan wasansa na baya wato Ruben Dias ya buƙaci a sauya shi a hutun rabin lokaci saboda ya je yana ɗauke da wani ɗan takaitaccen matsala game da mai horoson ya bayyana. A nan da na zauna na gama bayani na ce ai dan wasan wato Ruben Dias daga ya dawo wasa ɗaya biyu shikenan ya koma ɗakin jinya. Bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine, wataƙila shi ma yana buƙatar magani a can ne, sai mu je mu karɓa masa magani. Daga zarar mun dawo sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal duk dai a gasar ta cin kofin zakaru. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin.
Faɗin duniya mutane suna gwagwarmaya da shi, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne, ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya da za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne, ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan, magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne, ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin zakarin a daidai wannan gabar, kafin mu je gasar cin kofin gajiyayyu, wato gasar cin kofin Europa kenan na nahiyar Turai, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A ɓangaren Arsenal a gasar cin kofin wato zakarin, ƙungiyar ta samu nasara ne ita ma cikin kwanciyar hankali, ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Dynamo Zagreb har da ci 3-0 a filin wasan ta na Emirates. Kafin wannan wasa, mutane da yawa suna ta tambaya ina Myles Lewis-Skelly, dan wasan su da yake taka rawar gani ƙwarai da gaske a gurbin lamba biyu. Arteta shi da kansa ya fito tabbatar da cewa dan wasan ya samu takaitaccen matsala tun a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, kuma a sansanin atisaye ya ji cewa akwai matsala, yasa suka ajiye shi a ɗakin jinya ci gaba da hutawa. Suka zo wannan wasa babu shi, amma mai horo sun yana sa ran cewar nan ba da jima ba zai dawo.
Arteta ya tabbatar da cewa Riccardo Calafiori shi ma bai murza wannan wasa ba saboda atisayen mintuna 20 kacal a daidai lokacin da suke shirin tunkarin wannan wasa. To ai ka ji tsiyar Calafiori nan, ku rabu da shi da annabi, dama shi ya kware a zuwa rauni, dan ka san shi ma fa ya hallaka gwiwansa guda biyu gabaki ɗaya tuntuni ma, tun a farkon fitowar su duniyar ƙwallon kafa yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma. A nan ya hallaka gwiwoyin nasa ɗaya bayan ɗaya, ya hallaka wannan ya warke ya dawo, ya sake hallaka wannan ya warke ya dawo, da ya tashi gaba ɗaya sai hallaka su tashi guda, duka kafafuwansa guda biyu ya hallaka gwiwan tashi ɗaya ga maka. Calafiori kenan, iyayen rauni ne dama shi, ba sabon abu ba ne. Yawa ya riga ya saba, ku kwantar da hankalinku, amma dai ku je ku nemo lamba uku dan wannan ba dan wasan babban ƙungiya ba ne na gaba. Dangane da wannan wasa da ya tabbatar da cewar Arsenal ta koma mataki na uku a teburin gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci, tabbas jerin 'yan wasan Arteta sun taka rawar gani cikin kwanciyar hankali, inda suka samu tabbacin cewa sun koma mataki na wato uku a wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma suke da tabbacin akalla danganawa zagaye na gaba, kuma ma a cikin jerin kungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru. Canjaras kacal suke buƙata a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, wanda hakan zai tabbatar da cewa sun shiga zagaye na 16 kai tsaye, babu wani koma baya, babu wani tangal-tangal, babu tuntuɓe ko fuskantar wani ƙalubale ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasa na ga maka ta samu abin da take buƙata. Dan tun kafin a je ko ina ma da Rice ya zira wannan ƙwallon na ci shikenan. Dynamo Zagreb kubutu. Da Arsenal sun ci ƙwallo biyar a wannan wasan ma babu wanda ya yi korafi. Dan kaga sun yi barin damamakin kamar da suka saba. Amma duk da haka sun yi amfani da guda uku. Dama baka isa ka hana ƙungiyar ka barin dama ba baki ɗaya, baka isa ba. Yawa amma dai ya kamata a ce akwai lokuta masu muhimmanci da jirin 'yan wasan sun fahimci cewar amfani da daman yana da amfani, kuma su nuna nagartarsu a daidai wannan lokaci da suka tsinci daman a gaban raga. Mutumin da ya kware wajen barin damammaki a kwanakin baya bayan nan a cikin sansanin Arsenal shine Kai Havertz. Malam Martinelli ya gasa ƙwallo mai kyau a cikin iska a wannan wurin. Yawwa Kai Havertz kuma yake ka wannan ƙwallo ai ta kyau, dole in cinye ta. Ya dasa ta daka a cikin zare, wanda ya tabbatar da cewa Kai Havertz yana da ƙwallaye 14 a wannan kakar a dukkan gasanni da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya ce to abu ya kyau, abu ya kyau, eh ƙwarai da gaske, amma dai suna buƙatar fiye da haka ne gaskiya. Suna buƙatar fiye da haka. Duk ƙungiyar da take fafutukar neman lashe kofi tana buƙatar irin su Erling Haaland, wanda ko ba sa taka rawa yawa suna kasa sakamako. Dan ko a gasar cin kofin zakaru Erling Haaland, a gasar cin kofin Premier kai, Erling Haaland yana da ƙwallaye fiye da 14. Hakan ana cewa baya ƙoƙari, City cin su ake yi kaza kaza, wa mutuwa da wuto. Irin abin da Arsenal take so kenan a halin yanzu, irin da wurwurin nan domin su shigo su taimaka ƙungiyar ya zama da cewa ta tsira da mutuncinta. Bayani na gaskiya shine tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun nuna bajinta a wannan wasa kamar da muka yi tsammani. Dama ka yi tsammanin wani abu ne bayan wannan? Ai indi Arsenal za ta dinga amfani da damammakin ta a dukkan wasan da take fafatawa, an riga an wuce wajen ƙwarai da gaske. Za ta samu nasarori a da yawa daga cikin su, wanda ma da yawa daga cikin su ba sai su ɓata rai har su ɓace mai ta neman zama gagara samun su ba. Irin su Jikan Shehu, maganin gaskiya, su Isa mai faci yanzu Allah kaɗai ya san ina suke. Amma Raheem Sterling ɗin nan da kake ganin shi ma ina ga akwai matsala gaskiya. Wataƙila akwai abin da yake damun sa wanda ba sani ba. Dan gaskiya matsalar Sterling ta fi ƙarfin a ce wai magana ce ta raunuka ko wani abu. Abin nasa yayi yawa, ya gagara gane lissafin sa ne ma gabaki ɗaya a cikin sansanin Arsenal ina ga maka. Kuma irin wannan lokaci da raunuka suka yawa a cikin sansanin Arsenal shine lokacin da ya kamata ya nuna kansa. Kuma gashi an zo irin matakin da a City ma suke taka rawa, dan sun sani irin wannan lokaci ya zo shekara ta juya, lokacin da yake City a nan suke bala'i, suke lashe kofuna cikin kwanciyar hankali. Amma malam ya kaga shigowar dan wasa Ethan Nwaneri. Ethan Nwaneri da ya shigo muga bayan ƙungiyar ta Arsenal ma da yawa daga cikin su sun tashi sun tsaya akan kafafunsu, saboda sun san cewa ƙwarai da gaske ga mutumin da zai sa su tsaya da kyau akan kafansu. Ko shakka babu ya kamata a ce Declan Rice ya ƙara ƙwallo ne ma da ƙwallon da dan wasan ya saro. Maganan gaskiya ya kamata a ce wannan ƙwallo ya zira ta a raga cikin kwanciyar hankali, an riga an wuce can. Amma dai duk da haka sakamako ya samu a cikin sansanin Arsenal, nasara 3-0 ƙwarai da gaske, kuma shine abin da Arteta dama ya so ya gani a rubuce a cikin sansanin Arsenal din bayan wannan nasara ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru. Shi yasa nace maka Dynamo Zagreb kan ma bata ma komai ba inda aka zo ga matakin kai harare, me ma dan wasa da mai tsaron raga David Raya babu abin da yi. Kuma na gaya maka a wannan kakar har yanzu a gasar cin kofin zakaru ba a zira wa Arsenal ƙwallo a raganta ba, babu ƙwallo a raganta ƙwarai da gaske. Sun tunkari PSG, sun duke su, sun duke Shakhtar Donetsk, sun duke Monaco, sun duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dynamo Zagreb a filin wasa na Emirates din gabaki ɗaya. Har yanzu babu ƙwallo a ragar Arsenal a gasar cin kofin zakaru a gida.
Babu ƙwallo a ragan su ƙwarai da gaske. A gasar ma gabaki ɗaya babu wata ƙungiya da ta zira musu ƙwallo a cikin wasa. Sai dai bugun kusurwa ko bugun tazara ko bugun daga sai mai tsaron gida. Shine kaɗai lokacin da aka zira Arsenal ƙwallo. Kuma to dama idan ba a cin ku, magana ta gaskiya, ta ya za a doke ku? Maganan gaskiya, a gasar zakaru kan lissafi yana kawo Mikel Arteta, wanda za zai ɗauki irin wannan rawa mai da shi gasar ajin Premier, tabbas da yawa daga cikin buga bayan ƙungiyar za su daina tsine masa. Kuma gashi gaskiya sauye-sauyen da ya su ma sun yi tasiri a wannan wasa. Ya yi amfani da dama na ganin ya hutar da wasu daga cikin 'yan wasa tare da ba da dama wa jerin 'yan wasa daban-daban a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal domin ganin cewa sun tsira da mutuncinsu tare da taka rawa a wannan gasa na cin kofin zakaru. Gashi dai mai horar da 'yan wasan RB Leipzig ya tabbatar da cewar Benjamin Sesko dan wasa ne wanda ba zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig din a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba. An ya ga muku dabaran da za ku kun ku yadda. Ku je ku ba su kuɗi, ku dan ƙara musu miliyan 2 3 a sama, shikenan. Za su sayar muku. Hidima ce ta kasuwa dama. Shi Sesko wa shi Ronaldo ne shi ko Messi. Ko menene ma dai shi, babu abin da zai hana su sayarwa idan har kuka yi tayin da zai saka su su zauna su yi tunani akai a daidai wannan lokaci. Kai mu ajiye sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu dangana birnin Manchester a gasar cin kofin Europa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To a cikin sansanin Manchester United, ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da ƙungiyar da ke mataki na 7 a teburin gasar cin kofin Europa za ta tunkari ƙungiyar da ke mataki na 8 a teburin wannan gasa. Manchester United a na 7 take a halin yanzu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rangers tana mataki na 8 a wannan teburi na gasar cin kofin Europa. Gashi dai idan baka manta ba, bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton, mai horaswa Ruben Amorim shi da kansa ya ce wannan ƙungiya ƙwarai da gaske ita ce mafi muni a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Da ƙungiyar da take da nasarori guda uku kacal a cikin jerin wasanni 11 da ta murza a gasar cin kofin zakaru, a dole mai horo sun ya faɗa haka, saboda shi ma karan kansa ya san akwai damuwa. Abubuwa ba sa tafiya akan matakin da ya tsammani, abubuwa ba sa tafiya akan matakin da kowane ɗaya daga cikin jerin magoya bayan ƙungiyar suka tsammani a daidai wannan lokaci. Amma fa nasara a gasar cin kofin Europa tabbas zai taimaka musu domin ganin cewa wannan kakar bata tafi a banza haka kawai an su wato tashi sun tashi a tutar babu ba a daidai wannan lokaci. Dan daga shi a halin yanzu suna kan mataki mai kyau na dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Europa, kuma ba wa wannan ba kaɗai. Suna kan mataki ne na karewa a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. United a gasar cin kofin Europa an ga maka har yanzu ba a doke ta ba. Billahi ladi ba su rashin nasara ko guda ɗaya ba. Kuma ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rangers, wanda ƙungiyar ta Rangers ita ma yawa bayani na gaskiya shine tana kan mataki mai kyau a wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda Ruben Amorim yake kan matsin lamba na ganin ya samu sakamako a wannan wasa, a daidai wannan lokaci shi ma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Rangers Philippe Clement, bayanai suka tabbatar da cewa yana buƙatar nasara shi ma irin yanzu yanzu a wannan gasa. Duk da sun ɗan yi gwagwarmaya a baya har an yi ta labarin maganin koransa daga aiki, amma wasannin su guda uku da suka gabata ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa ta samu nasarori a cikin su gabaki ɗaya, inda ta zira ƙwallaye 11. Amma fa duk da haka akwai tazarar maki 13 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic wacce take saman teburi a gasar cin kofin League da ƙasar Scotland. To duk jerin masu horaswa suna buƙatar sakamako, kuma wannan sakamako zai tabbatar da cewa sun shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin Europa, sun kuma yi maganar tikitin dangana zagaye na gaba ƙwarai da gaske. Kuma gashi a kafaɗin mai horaswa Ruben Amorim a wannan mataki akwai tarihi da yake kallonsa na ganin ya bi sahun tsoffin fitattun masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Sama Dubzi da shi da Sir Alex Ferguson, wanda su ne jerin masu horaswa guda biyu kacal a tarihin Manchester United wanda suka samu nasarar lashe wasannin su guda uku na farko a nahiyar Turai, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Babban damuwan shine United tana fuskantar ƙalubale ne a gida, an ga maka, a wannan kakan, tunda wasannin ta guda biyar da suka gabata a Old Trafford an doke ta a huɗu daga ciki. Abu ne wanda zai dame ka a ce ƙungiya a gidanta ana ikirarin cewa kowa a gida sarki ne, amma kuma ita a nan ne take fuskantar ƙalubale tana barin maki. Abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Shi da kansa mai horaswa Ruben Amorim an masa tambaya dangane da wannan lamari na cewa shin ya aka United ba ta taka rawar gani a gidanta akan matakin da ya dace. Amorim ya bayyana cewa ƙungiyar yana ganin cewa tabbas kamar suna fuskantar ƙalubale ne.
Na juyayi da suke a lokacin da suke murza wasanni da kuma tsoro wani lokaci da suke lokacin da suke murza wasanni a gaban magoya ba na cewar kada su kwafsa, kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma duk da haka ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske suna da ƙofa gagaruma a buɗe na ganin sun inganta irin wannan rawa na gwagwarmaya da suke takawa, sun mai da shi akan matakin taka rawar gani ta hanyar da dace a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Amorim ya ce ya kamata kungiyarsa da jajirce wajen ganin cewa ta taka rawa, ta fara zira ƙwallo a wasanni, wanda yana ganin hakan zai taimaka wa tawagar 'yan wasansa idan har suka yi yunkurin fara taka rawa na zira ƙwallo a wasanni da suke fafatawa, inda ya ce hakan ƙwarai da gaske zai taimaka wa ƙungiyar ta sauya a daidai wannan gabar da ake ci gaba da tafiya. To dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Rangers ta sani cewar tunkarar Manchester United a gida abu ne mai matuƙar sauƙi saboda irin waɗannan alƙalmar ƙididdiga, amma banda a gasar cin kofin Europa, tunda suna ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan gasa ba a doke su ba, hasali ma tarihi mai kyau Amorim yake ƙoƙarin kafa a daidai wannan gabar. Kazalika Ruben Amorim ya mai da martani dangane da maganin ba'asi da ya bayar a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, da magana da aka yi ta ne cewa ya shiga ɗakin canji kaya, ya rusa talabijin, ya kakkarya kujeru, ya rurrusa abubuwa, har wasu daga cikin 'yan wasan sun zub da hawaye saboda ran mai horo sun ya ɓaci. Shi da kansa ya tabbatar da cewar bayani da ya bayar na cewa ƙungiyar ta Manchester United ita ce mafi muni a tarihin ƙungiyar, ya bayyana cewar ƙwarai da gaske a wannan ba'asi da ya bayar yana magana ne a kansa, ba wai maganan 'yan wasa yake ba. Haba Amorim, mu za ka rena wayo? Maganan gaskiya kuma mun san da 'yan wasa kake, kowa san da su kake, kuma mun sani kai mai horaswa ne mai nagarta, inda ka fito ai rawar gani kake taka. Shi da kansa tabbatar da cewa shi matashi mai horaswa ne, yaro ne shi wanda ke ƙoƙarin farfaɗo waya kuma girma, dan haka yana da dama na tafka kurakurai kuma yana iya tafka kurakuran a daidai lokacin da bai sani ba. Shi ya tilasta kansa ya tabbatar da cewa abin da yasa baya son yin magana kenan bayan an karkare wasu wasanni a cikin sansanin ƙungiyoyin da yake horaswa, kamar da mai horaswan ya bayyana, inda ya bayyana cewa karawansu da Brighton, kamar da mai horaswan ya bayyana, yayi kuskuren yin magana, inda ya tabbatar da cewa tabbas shi da kansa ya gane cewa wannan kuskure ne wanda tabbas juyayi ne ya saka shi je wannan abu saboda takaici da yake ji na cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din ta sha kashi, kamar da mai horaswan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ya ce a daidai wannan lokaci da ransa yake ɓace ya dangana sansanin wato tattauna da manema labarai, kuma a nan ya faɗi abubuwan da bai kamata a ce ya faɗi su ba. Kaga je ɗakin canja kaya rushe rushensa. Yawa shi da kansa ya ce kuskure, daga nan kuma ce wato gana da manema labarai ya ce ƙungiyar ma ita ce mafi muni a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya a cikin shekaru 147. Allah ya sauke. Amorim ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske shine yake da alhakin gwagwarmayar da ƙungiyar take da kuma munanan sakamako da ake samu. Shi da kansa ya tabbatar da cewa amma kowa yana jin daɗi saboda yana faɗan gaskiya, kuma ya ce abu ne mai kyau ya gana da manema labarai ya gaya musu ainihin gaskiyan abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar. Amorim shi da kansa ya ƙara jaddada cewa za fa a sha wahala a cikin Manchester United, kuma shi ya sani, shi yasa tuntuni ya faɗa na cewa za a sha wuya kafin abubuwa su sisita, inda ya bayyana cewa yanzu kan abubuwa sun fara ɗumi sosai kuma zuciya tana cikin ƙalubale saboda an ɗauki ɗumi a cikin sansanin United, musamman ga matakin gwagwarmaya da ƙungiyar take a daidai wannan lokaci. To, United dai sai a hankali, amma bari mu jira mu ga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers a gasar ta cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Dangane da maganar kasuwar musanyar ɗan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, kamar da ka sani, ta yi tai wanda an yi watsi da shi a cikin sansanin Manchester United. Rahotannin sun tabbatar da cewa yanzu tayi ne na euro miliyan 50 wanda Antonio Conte yana ci gaba da matsa lamba a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da yi yunkuri na ganin ta ce fano Alejandro Garnacho. Bayanai sun tabbatar da cewa ana ci gaba da ganawa tsakanin United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli domin ganin cewa an kulle yarjejeniya kan cefanar da Alejandro Garnacho. Duk da cewa Chelsea ita ma tana gefe guda tana kallon Alejandro Garnacho da ido ɗaya tare da Manchester United ɗin gabaki ɗaya. Don rahotanni daga majami'ar tushe sun tabbatar da cewa Chelsea tana iya yin tai nan da kwanaki 2 zuwa 3 domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Alejandro Garnacho a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Garnacho ne da alama yanzu kan ya ɗauki hanya gaskiya. Chelsea tana shirin yin tayin fam miliyan 60 ne ma wa ɗan wasan, wanda ina ga in dai wannan kuɗi suka zo teburin United ba za ta yi wasa ba. Za ta karɓi kuɗin ta ba da ɗan wasan kawai a wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Manchester United a gefe guda an tabbatar da cewa ta yin ta na euro miliyan 27 kan ɗan wasa Patrick Dorgu an yi watsi da shi ita ma a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lecce. Lecce dai an tabbatar da cewa tana buƙatar wato a kama ta kuɗaɗe ne jimilla euro miliyan 40 har da kuɗaɗen ƙari, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lecce tana sane da Sha'awar da Napoli take na ɗaukar ɗan wasa Patrick Dorgu, kamar da bayanai suka tabbatar, inda bayanan suka ƙara jaddada cewa kowa ya sani United tana buƙatar cefano ɗan wasan baya ta wato ɓangaren Diogo Dalot ɗin nan, wing back a turance, kamar da Ruben Amorim yake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar. Ga Alvaro Carreras, wato Alvaro Fernandez kenan, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica wanda ake ci gaba da ba masa saboda rawar da ya taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ai na ga muku mallakin Manchester United ne. United tana da daman da za ta iya dawo da shi akan kuɗaɗe euro miliyan 18 kacal. In ta ji yanzu ta ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica muna buƙatar abu mu, ga yarjejeniyar da aka kulla, mun biya kuɗi, shikenan za a ɗauki abin ta a bata. To shi ma yana cikin lissafin a cikin sansanin ƙungiyar, amma ina amfanin kashe euro miliyan 40 bayan kana da wanda zaka iya ɗauka akan euro miliyan 18, wanda babu maganin yarjejeniya ba, dama kake da shi saboda tuntuni an riga an kulle yarjejeniyar, zaka iya ɗaukan wannan ɗan wasa. A to in dai kuna ikirarin cewar da gaske ba ku da kuɗin da kuke faɗa, ga lissafi ya zo muku da sauƙi nan, shikenan ku je kawai ku ce musu gashi gashi, su baku a wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. To mu ajiye bayani a cikin sansanin Manchester United a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da suke zawarcin ɗan wasa Alejandro Garnacho. Bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun tabbatar da cewa ɗan wasa Enzo Fernandez, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Chelsea, zai jinya na akalla makonni 2 ne kafin ya dafa fagen daga a ci gaba da fafatawa da shi. Inda a gefe guda kuma to bayanai suka tabbatar da cewa ɗan wasa Romeo Lavia ana ganin zai jinya fiye da haka ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Chelsea an tabbatar da cewa a wannan kasuwa tana kallon ɗan wasan tsakiya ne da take son ta kawo domin ganin cewa ya tallafa mata ta inganta tawaga. Amma kuma idan bata samu ba a wannan kasuwa, to hankalinta zai karkata ne a kasuwar musanyar ɗan wasa na wato ƙarshen kakar wasa domin ganin cewa ta yi yunƙurin kawo wanda zai inganta mata wannan wuri, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A halin yanzu bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea tana kallon wannan gurbi na tsakiyar fili ne, inda take yunƙuri na ganin ta samu akalla ta ɗauko wani ɗan wasa na aro daga wata ƙungiya domin ganin cewa ya zo an karkare kakar wasa ta bana da shi kafin kuma ta yi yunƙurin kawo ɗan wasan da take buƙata a tsakiyar fili. An bayyana sunan ɗan wasa Douglas Luiz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, amma inda damuwan yake shi ne ɗan wasa Douglas Luiz yana fuskantar ƙalubale ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Juventus, shi yasa suke so sallamar da shi, kuma duk da haka suna buƙatar kuɗaɗe masu kauri. Yawa duk wanda za a ba da aransa wa ɗan za a ɗauki Douglas Luiz a ba da aransa wa ƙungiyar, to sai sun yi kashin kuɗaɗe. Ita kuma Chelsea abin da bata so kenan. Kuma gashi an bayyana cewa tana jin daɗin abin da yake faruwa da Leslie Ugochukwu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a daidai wannan gabar, saboda mai horaswa Ivan Juric da ya zo ƙungiyar yana amfani da shi ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To za mu jira mu gani. Damuwan ku tsakiyar fili, kuna da Enzo Fernandez, kuna da Moises Caicedo, kuna da ɗan wasa Cole Palmer, kuna da Enzo Fernandez wanda zai jinyan makonni 2, ga menene sunansa yanzu da ake magana shi ma zai jinya Romeo Lavia, amma aka kuke bukatan ƙari. Chelsea kenan na ga maka, su kansu ba su ma san me suke so su yi ba, ba su ma san me suke so ba, ba su kuma san menene abin da ya kamata su yi amfani da shi ba ƙwarai da gaske. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea nan da 'yan kwanaki masu zuwa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da ake ƙoƙarin karkare su tare da kulle ta a daidai wannan lokaci. Kai Chelsea ba wasu bayanai bayan maganar ɗan wasan nan ba. Na ga maka ɗan wasan tsakiyar nan da suke buƙata kawai shi kaɗai ne, sai kuma bayani kan Alejandro Garnacho. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato Barcelona Thierry Henry, ka san yanzu shi ma na ɗaya daga cikin fitattu masu sharhi akan harkokin wasanni a nahiyar Turai, wa ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen talabijin a wato wannan nahiya gabaki ɗaya. Ya tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica kawai dai ta samu nasara ne, amma tana buƙatar ƙara mamaye wasanni fiye da yadda take a halin yanzu, inda ya tabbatar da cewa ƙungiyar ana zira mata ƙwallaye da yawa shine inda damuwarsa yake, kamar yadda tsohon ɗan wasan ya bayyana Thierry Henry. Na ce eh, Thierry Henry, kana da bayani mai kyau a wannan mataki ƙwarai da gaske, saboda idan ka lura ƙungiyoyi waɗanda suke mamaye wasanni su ne ba a cika zira ƙwallaye ba, amma kuma ita Barcelona tana so ta yi amfani da salon mamaye wasa ne, amma kuma wani lokaci ba ta iya mamaye wasan ƙwarai da gaske. Shi yasa zaka ga suna taɓarin damammaki, suna ba da dama kai abokan karawa suna amfani da shi a kansu. In dai za ka buga irin wannan ƙwallon, ana buƙatar ka ajiye ƙwallo na minti 90 ne gabaki ɗaya ba. In har za ku yi wannan fito gaba ɗayan ba, to amma su ba ruwansu, kawai ai fito na fito, ka ɗauko bindiga mu ɗauko, mu ta harbi harbi, mu ta wasan kashe kashe, duk wanda ya kashe mutum na ƙarshe shikenan magana ya riga da ya ƙare. Haka suke. To.
Kuma abin da ƙungiyoyi da yawa suke so kenan a gasar cin kofin zakaru. Ai wannan fito na fito din shikenan, ai ta kai hari. Yawa, ai kowa saboda ya yarda da nagartarsa. Kuma gashi akwai abubuwa da dama da suke bakin layi wanda ka sani idan ƙungiyar ka ta yi nasara tabbas lissafin da ya tafi ta hanyar da ya dace, in kuma ba ta yi nasara ba akwai damuwa. Shi yasa kowa dole ya fito. Ita kuma Barcelona yanzu tana ganin tana da kayan aiki. Hansi Flick yana ganin 'yan wasan sa na gaba ya yarda da su, ya yarda da Lewandowski, ya yarda da Rafinha, ga Lamine Yamal, wanda duk suna nan suna taimakawa kungiyarsa tana samun abin da ya dace a cikin jerin wasanni da ke fafatawa. Tunda na gaya maka yanzu haka da muke magana da kai, Rafinha ya zira ƙwallo 22 kamar da na ka bayani, tare da ba da tallafin zira ƙwallo 11 a wasanni da ya fafata a wannan kakan, wasanni 30. Haba malam, abin da yawa ba. A wasa 30 ka ci ƙwallo 22, kai ba dan wasan gaba ba, baka buga tara. Shine abin lissafi ne mai kyau ƙwarai da gaske a cikin Barcelona wanda ya kamata ta ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ya kamata ɗan wasan shi ma da a ce na da mutane waɗanda suka zagaye shi masu kyau, da yanzu sun fara sayar mana da bayanin cewa ɗan wasan ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or. Tun da yanzu watan Janairu kawai muke yi. A watan Janairu kawai muke, gashi yana da ƙwallo 30. Yana da ƙwallo 22 kai, tare da ba da tallafin zura ƙwallo 11 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma gashi ya zura ƙwallo kusan guda 8 a gasar cin kofin zakaru. Haba mallam. Wannan da su Lamine Yamal ne suka haka, na ga maka da yanzu aka hawo bayani, na ga maka kafin a ba da kyautar Ballon d'Or ma za a ce kawai an bashi shikenan, ba ma sai kowa ya zo ba, an wuce wajen. A cikin sansanin Barcelona har yanzu maganan inganta kontragin jerin 'yan wasa, bayanai sun tabbatar da cewar kontragi yarjejeniya ta kullu tsakanin Barcelona da ɗan wasa Pedri akan ya inganta kontragin sa har zuwa shekara ta 2030, inda shi ma ɗan wasa Ronald Araujo aka bayyana cewar yarjejeniya ta kullu zuwa shekara ta 2031. Ana sa ran nan ba da jima ba ƙungiyar ta Barcelona za ta tabbatar da kammala wato sabunta kontragin waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu domin ganin cewar sun inganta kontragin tare da tabbatarwa a hukumance cewar jerin 'yan wasan mallakin ƙungiyar ne har zuwa wannan shekara ta 2030 da kuma shekara ta 2031 a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Barcelona a 'yan kwanaki masu zuwa kan maganar inganta kontragin jerin 'yan wasanta a wannan kasuwa ta wato musanyar 'yan wasa. Mun karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shi da kansa ya fito ce bai ji daɗin ƙwallo guda ɗaya tak da aka zira ƙungiyarsa a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Dalil ba kai afuwa. Wasan su dalil ya ce bai ji daɗin wannan ƙwallo ba ko na minti guda. Yawwa, ya ce ko na minti ɗaya bai ji daɗi ba, shine kaɗai abin da ya ba shi haushi a karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille. Ya ce to sai a gyara ai. Eh shikenan, tunda kai ne mai horoswa, kai ne kake da alhakin yin komi da komi, sai ka kasa su gyara. Tun da gashi ɗaya daga cikin 'yan wasansa na baya kuma kaftin ɗin ƙungiyar Virgil van Dijk ya kafa tarihi a gasar cin kofin zakaru, inda ya zo kankan da tarihin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool Phil Lewis, inda bayanai suka tabbatar da cewar ya zo kankan da matakin yawan nasarori da ya samu a wasanninsa 50 na farko a gasar cin kofin zakaru ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tunda wasan 50 ɗin nasarori 35 jerin 'yan wasan guda biyu suke da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool. Kai a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A daidai wannan gabar nake cewa muni lafiya.